Sannan kuma dakarun sojin Najeriya sun ceto wasu mutane bakwai da mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a garin Kanama da ke ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Ƙwararren masani mai sharhi kan wasu masu tada ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya ce sojojin sun ceto mutanen ne yayin wani samame da suka kai. Majiyar Zagazola ta ce dakarun barikin soja na 25 da ke Damboa sun samu nasarar ce bayan satar bayanan, wato datsar bayanan sirri kan ayyukan 'yan ta'addan a garin Imimi da Bulabuli da ke ƙaramar hukumar a Konduga. Sojojin sun kuma lalata wasu sansanoninsu yayin da suka ƙwato wasu kayayyakin da suka haɗa da kekuna 11 da akwatuna biyu na alburusan bindigar AK-47 da sauran kayayyaki daban-daban. Bayanai sun ceto mutanen da aka ceto dukkaninsu Fulani makiyaya ne wanda suka yi iƙirarin cewa 'yan ta'addan sun yi musu fashi da garkuwa da su a lokuta da wurare daban-daban. Rahotanni na cewa wannan farmaki wani ɓangare ne na aikin rundunar Operation Haɗin Kai na Operation Desert Sanity da ke ci gaba da kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin.